Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabi wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana sunana Musa Yusuf Asadus Sunna, kamar yadda aka sani. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa ya samu ibtila'i ne, jarrabawa. Kusan kamar shi kaɗai ne wato babba a wajen mahaifiyarsa. Na anya ma ko aure yayi? Bai ma kai ga yin aure ba. Shi yake ɗauke da gidan, kuma mahaifinsu ya rasu a cikin maraici dama aka taso. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma yanzu ya samu jarrabawa ta kariya. Amma dai bari zan iya miƙa abin magana zuwa gare shi, mutane su ji daga bakinsa. Malam, menene cikakken sunanka?
Sunana Suleiman Abubakar.
Suleiman Abubakar. Wannan jarrabawa ta kariya, a wane hanya ka same ta?
Na same ta ne a wurin aiki, ina aikin gini daga sama a garin Abuja.
Wato a taƙaice aikin leburanci ke.
Haka ne.
Yanzu wannan abin da ya faru ga ƙafar dai, kana haska shi kake haska ko kana haska ƙafa? To a masu saurare, bari in duba ta nan in gani ta yadda kar a samu mushkila. Mamma, ka san kai dole sai mun maka uzuri. Da na sani na ɗauko Ali ko Musbahu. To ka kai tsawon wane lokaci da samun wannan jarabawa?
Yanzu na kai tsawon wata 6.
Tsawon wata 6.
Eh.
Kariya ce?
Karaya ne a cinya.
To a ita wannan kariyar taka an yi ɗauri ne bai ba?
An yi ɗauri na farko daga Abuja, muka dawo nan bayan wata 2 aka sake duba ƙafan aka ga bai yi ba, sai aka sake yin ɗauri na gida karo na biyu. Shi ma bayan wata 2n aka kuma zuwa muka yi hoto, sai aka ga ƙafan ashe ƙashin ya goce ma bai haɗu ba.
Yanzu dai a taƙaice kusan watan ka 6 haka a zaune ana ta fama da wannan ƙafa ɗin. Haka ne. So yanzu akwai buƙatar wataƙila wannan ɗaurin da alama bai yi ba. An je wani asibiti ne suka sa wani kuɗi da sai an sake yin wannan ɗaurin?
Eh, mun je bayan an yi hoto, mun je asibiti. Mun je asibitin Garkuwa da ke unguwar Rimi, aka sami likita, sai ya ce aiki ne za a yi, za a sa ƙarfe a cikin ƙafan. Kuɗin aiki da za a biya ₦800,000.
Na gane. Yanzu ana neman aikin da za a sake yi. Shi maganar abin da za a ci ko a sha na rayuwa ba ma ta shi ake ba. Yanzu ta maganar aikin ƙafa ake yi.
Haka ne.
A ƴan uwa, kamar yadda kuka gani, a yadda na faɗa na ce wannan bawan Allah kusan shi ne babba a wajen mahaifiyarsa, kuma dama cikin maraici aka taso. Hatta wannan jarrabawar da ta same shi a ɓangaren kariya, a wajen neman ya za a yi ne a wajen aikin gini kariyar ta same shi, su kuma gashi wajen wata 6 a kwance. Muna rayuwa tare da su a unguwa ɗaya ne. To ko ba komai akwai haƙƙin maƙotaka a kanmu, tunda dama Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ɗan uwa na kusa wanda ake maƙoci da shi a bashi haƙƙinsa. So sai muka ga wannan bawan Allah yana buƙatar gudunmawa da kuma taimakon da mafi ƙaranci yanzu wannan aikin in za a yi yana buƙatar wajen ₦800,000. Haka ni a madadina ga dukkan waɗanda suke mabiya shafin nan ne, muna buƙata ko mabiya shafukan mu cewa da Allah wannan bawan Allah a taimaka masa a ba da gudunmawa. So ba mu sani ba yanzu idan za a ba da gudunmawa dangane da wannan aikin ko taimakon abin da ya shafi rayuwarka, akwai wani account ne da za a saka kuɗi a ciki? To kana iya faɗar account ɗin.
06.
06.
62.
Bari mu rubuta a comment section. 0 6.
6. 62.
6 62.
18.
1 1 8.
27.
27 16.
16.
Bari mu sake faɗa: 0662 18 27 16. Wani banki ne?
GT.
Ok, ƙarshen 16 ne ko? 16, GT. GT Bank. Me sunan?
Suleiman Abubakar.
Jama'a, ga cikakken account ɗin nan ga waɗanda za su ba da gudunmawa a 0662 18 2716, GT Bank, account ɗin sunansa Suleiman Abubakar. Saboda haka ni yanzu da nake magana a yanzu, za mu wato a madadina yanzu da kuma madadin organization ɗinmu, za mu saka, bari in gani. A madadina da madadin ita wannan organization ɗin, za mu saka gudunmawa yanzu a wannan account ɗin nashi ta ₦200,000.
Allah ya ƙara shehi lafiya, Allah ya ƙara arziki ya shehi. Allah ya ƙara arziki.
0 06 ne ko? 1 16 ko? 162 ko?
0662.
Ok, 0662 ko?
18.
18.
27.
27.
16.
16. 0 0 6 6 2 1 ko? 2 1 ne ko?
62.
Eh.
0662.
0662 18 27 16. So bari mu abin nan. So kuma insha Allah za mu tuntuɓi ɗaiɗaikun mutane da muka san cewa ana mu'amala da su irin wannan, wacce suke taimakawa don su ba da gudunmawa. Ga shi. So kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon taimakawa. So ga shi nan ya shiga.
Allah ya ƙara ɗaukaka ya shehi. Allah ya ƙara ɗaukaka ya shehi.
So
Allah ya raba mu da ɗaukakan lafiya ya shehi.